Haka suke ke ce Hasina. Hasina, Hasina.
Ya kyakkyawa ta, yana ta kiran wayarki amma ba kya ɗagawa. Ina kika shiga ne? Ku kuma matsalar ku kenan waɗannan kyawawa. Idan kuka shiga wanka daɗewa kuke yi, sai a rasa me kuke wankewa. To na kira ki ne domin in yi miki albishir cewar gobe zan zo garin ku. A'a. Kar fa ki sa in fiffike in taho garin ku yanzu yanzun nan. Su dama kiran ki na yi a waya domin in miki albishir cewa gobe zan zo garin ku.
Hello.
Kyakkyawa ta.
Duk wannan kirarin da kake mun ba zai fanshe ka ba. Saboda ni na damu da kai, baka damu da ni ba.
Kar ki ce haka. Kin san duk duniya ba wanda nake so fiye da ke.
Kana so na amma tun tsawon jiya baka kira ni ba ko so ɗaya sai yau. Kawai dai ka ce min ka samu wata wadda tafi ni, shi yasa kawai ta ɗauke ma hankalinka.
Haba. Ai duk in za a tara matan duniyan nan ba za a samu wadda za ta ɗauke min hankali na akan ki ba.
Soyayyar mu tana ƙaruwa amma shine har yanzu ka kasa takowa garinmu ka zo in ganka? Wallahi duk 'yan gidanmu suna nan suna zuba ido ka zo su ganka, har yanzu ka ƙi zuwa.
Kar ki damu. Wasu ayyuka kawai nake so in ƙarasa, da zarar na kammala su. Sai dai ki ji na kira ki na ce ga ni nan a hanya ina zuwa gare ki.
Allah ya sa da gaske kake.
Me kike yi yanzu?
Ina kwance a ɗaki ina jin waƙoƙinka. Ka san idan bana aiki kawai waƙoƙinka nake sawa suna ɗebe min kewa.
Kwanan nan ma waƙoƙin za ki huta da jin su. Dan ni ne da kaina zan zo in ɗauke miki kewa ba tare da kin saurari waƙoƙina ba, ni da kaina.
Wow! Ai ko da ka sa ni farin cikin da ban taɓa jin irinsa ba.
Zan bar kyakkyawa ta ta huta lafiya, sai an jima.
Okay, Aisha. Kaɗan kana ɗan fesin ɗinta ba?
Okay.
A, ya haka? Yawa. Ina son ki Safina, ki yarda da ni. Ko so ke sai na tsaga ƙirjina na ciro miki zuciyata kin gani. Camera set. Sound.
So speed.
Ai, okay.
Yes, sir.
Rolling. Action.
So nake ki yarda da ni Hasina. Ko son kike sai na, I'm sorry director, ko sakin
Ina son ki Safina.
Eh.
Ki yarda da ni.
Ki yarda da ni. Sorry sir. Ina son ki Safina. Ki yarda da ni.
Ko so kike sai na tsaga ƙirjina na ciro miki zuciyata kin gani. Action.
So nake ki yarda da ni Hasina. Ko son kike sai na
Cut. Ba Hasina ba. Safina ne a script ɗin. Ko so ke sai na tsaga ƙirjina Safina. Ai, okay. Pick up. Action.
Ina son ki Safina. Ko son kike sai na tsaga ƙirjina ko?
Eh.
Ko son kike sai na tsaga ƙirjina?
Ina son ki Safina, ki yarda da ni.
Ina son ki Safina, ki yarda da ni.
So ke sai na tsaga kirjina na ciro miki zuciya ta kin gani. Sai ke cewa ko so kake sai na tako.
Ko son kike sai na tako na zo gurinki?
Cut! Sir. Kamal. Ina ga kaman kana cikin damuwa saboda abin da muke ba shi kake yi ba. Amma abin da nake gani, dan samu ka dan huta tukunna, idan an jima ma ci gaba.
Okay.
Come sit here. Come sit down.
Soyayya matsala, wace ce Hasina?
Me yasa kike son ki santa?
Laifi ne don na san wanda take ƙoƙarin ta jefa ka a cikin matsala?
Jefa ni a cikin matsala kuwa? Ki san me kike faɗa?
Na sani mana, duk soyayyar da za ta hana mutum kula da sana'ansa a kowane lokaci, a ganina matsala ce.
Ba za ki gane ba. Wataƙila har yanzu ba ki fahimci yanayin yadda soyayya take ba ne. Shi yasa kike faɗan dukkan waɗannan maganganu.
Ba zan shiga rayuwarka ba, don ba na son in san sirrinka. Kawai dai a matsayina na abokiyar aikinka, don na gaya maka ganina ba matsala ne ba. Yi hankali da soyayya mai zafi, tana da matuƙar illa.
Duk da bana cikin matsala, hakan ba zai hana in gode miki ba. Na gode da shawarar da kika bani. Na da za mu iya yin darakta magana mu fara aiki ko? Hello Anas, ya kana ina? Okay, to mu haɗu a can. Mu haɗu ga nan zuwa yanzu. So we are set, I'm set. Okay, I'm set. Yeah.
Tashi.
Aure na ba shi da wani wahala. Abu ne mai sauƙi, director. Kawai dai abin da nake so ka tako ƙafa ka zo garinmu in ganka ka ganni. Saboda ka san aure ba zai yi ta waya ba ko? To shikenan, sai na ganka.
Kai, kai, shi kuma wannan wane ne?
Wallahi wani fitaccen darakta ne, saboda da in na faɗa miki sunan shi ma kanki sai ya
Hmm? Baki da mutunci ƙawata. Wai ke dan Allah me kika ɗauka 'yan fim ne?
‘Yan fim? Abun wasa mana. Saboda in na ɗauki wannan na yi wasa da shi na jefar, gobe wani zan ƙara ɗaukowa in jefar. Ke ya kika abin ban burge ki ba?
Kina burge ni, amma na san wata rana zaki bani tausayi domin shiri kike yi ki ɗau dalaba gamu. Hasina, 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 ba kya gudun ranar da zaki ji kunya? Ranar da asirinki zai tonu?
Ni asiri na ba zai tonu ba, ai kin san ina da wayo. Ya san asiri na ya tonu? Kina ma faɗan wannan ki daina sawa, ki daina kawo shi a ranki.
Gani kike kina da wayo ko? Okay. Ci gaba da game.
Wallahi ƙawata yunwa nake ji, me kika dafa ni?
Ba komai ba ne ba, tuwon shinkafa ne kuma bai karasa ba.
Kai! Amma shi yasa nake bala'in son zaman ki a gidan nan, kamar kin san ina son tuwon shinkafa. Ki je ki duba mana ko yayi.
Daren ya mun tsawo, na kasa bacci, don na ƙosa gari ya waye in kamo hanya. Ni ya kamata a kira mai sa'a domin samun mace irinki ba abu ne mai sauƙi ba. Na tabbatar da za a yi gasa na kyawawa mata a ƙasar nan, to sai kin zo na ɗaya. Eh to, akwai mata da yawa amma zai yi wuya a samu mace da tafi ki. Da zai yiwu idan na zo garinku Gobe ba zan dawo gida ba sai an ɗaura min aure da ke kuma na taho da ke.
Hello? Ya ne? Ka gama kimtsawa? A to ai ni gani ma na ma fito ma ai. Okay.
Kana nufin sai yanzu ka taso? To shikenan, ina nan dai ina duban hanya.
Da gaske ya taho?
Ai daman na faɗa mishi a kwana a tashi sai na janyo shi garin nan domin ya zo ya gani.
Oh? Hasina, Hasina, kar a zo fa a samu matsala.
Ba tsoraci a kawai ki sa idan kike ga yadda zan tafiyar da wasan nan.
Kowane wasa yana tare da hatsari. A da wannan game ɗin da kike bugawa yana burge ni, amma yanzu ya so ya fara bani tsoro. Wallahi ba na so ki shiga cikin matsala. Ki duba ki gani fa, ya kamata ki tunani.
Matsala. Ni ba zan shiga matsala ba saboda ni na yadda da kaina. Ba wata matsala da zan shiga ni.
Oga, barka da zuwa.
Wani abu ne ɗan tsaye da ni wallahi, kuma yanzu ma wata tafiya ne a gabana mai muhimmanci. Saboda haka kowane irin aiki ne sai dai mu bari sai in na dawo sai mu yi.
Amma oga, ka san muna da ragowar ayyuka da mu ƙarasa su ba.
Maiduguri zan tafi yanzu. Kuma ina ganin zan kai jibi ko gata kafin na dawo. So idan akwai wasu ayyuka aka samu za ku iya rufe namu sai ku yi waɗancan, ni in na dawo sai mu yi namu.
Ba komai oga. Duk yanda ka ce a yi haka za a yi.
Na gode. A kula da komai da Allah.
In Allah ya in Allah ya insha Allah.
Kula da komai mana sai na dawo.
Lafiya. Sai ka dawo.
Dama yaya maganar tafiyar nan ce ta taso ta ce zan zo in gaya ma zan tafi kada ka koma gidan ka tunda bana nan, kuma shi yasa na ce gara in zo in sanar da kai yaya.
Good, alhamdulillah. Amma kun yi magana da ita, ta shaida wa iyayenta?
Eh, haka muka yi da ita. Akan ta sanar da mahaifanta zan zo, idan na je kuma zan je in gan su, in ga yanayin zaman da take da su, idan ya so daga baya sai a je a gama magana da manya.
To alhamdulillah. To ni ba abin da zan iya ce ma sai dai in ce Allah ya kiyaye. Amma da Allah in za ka tafi ka yi shiga ta mutunci, gidan manya za ka je. Kuma in ka je da abin da yake nan sai ka kira ni ko a waya ne ka shaida min abin da ake ciki. Wannan ba damuwa. Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Hello, mai waƙa.
Albishirinki.
Gora babba.
Gani nan na ɗauki hanyar Maiduguri zan zo gurinki.
Ka ce me?
Abin da kika ji shine na faɗa. Gani nan na ɗauki hanyar Maiduguri daga Kano zuwa gare ki.
Amma me yasa baka shaida min zaka zo yau ba?
Ai na faɗa miki dama duk lokacin da na samu dama zan zo, ba lallai sai na gaya miki ba, sai dai ki ji na ce miki na taho. Sabida haka abin da nake so yanzu, ki sanar da mutanen gida, su baba, su mama, su ankul, su yayyanki da ƙannenki, kowa da kowa ki gaya mai cewa ina zuwa gare ki kuma zan zo in gansu mu gaisa. Domin a yanda muka daɗe muna soyayya da ke, ya kamata a ce kowa da kowa naki ya san cewa ina zuwa yau gare ki.
Oh my God. Mubarak, kashin mace ni wai da a ce ka faɗa min zaka taho, da na gaya maka ka bari sai next week ka zo, in ya so na maka babbar tarba ta musamman.
In dai wannan ne dalilin ki na hana ni zuwa gare ki, to ki sha kurumin ki, ba sai ki min wata babbar tarba ba. Burina kawai bai wuce in haɗu da ke ba. To in har na samu wannan, kin gama min komai a duniya.
To shikenan, sai ka zo. Zan ringa kiran ka a waya in ji halin da kake ciki.
Na gode.
Na shiga uku. Shiga uku.
Na san akwai matsala, ba ni labari in sha.
Mubarak ne ya faɗa min wai ta ya yana hanyar tahowa wajena. Bai tashi faɗa min ba sai da ya baro Kano. Na yi ƙoƙarin yadda zan tafiyar da komai yadda nake so, amma Mubarak shi ya ɓata min wasa. Ya kamata zai taho ya faɗa min mana. Ha?
To ai addu'a zaki yi. Nan gaba kawai wa'yansu su taho.
Wa kike zato, Sakina?
Eh, na san tabbas in dai zai da zai kira ki. Amma kin san tsautsayi yana da tasa ranar ko? Idan ranar tsautsayin ta zo, komai zai iya faruwa ba tare da kin sani ba.
A'a Sakina, kar ki min wannan mugun fatar. Na san wanda yake nufi. Ba zai taɓa cewa zai zo ba sai ya kira ni a waya. Dan Allah kar ki sa jini na ya hau, dan Allah.
To, zan taki da addu'a, kin san bana so ki shiga damuwa. Ki damu.
Wai me ke faruwa ne? Injector din motar na har yanzu bai daina rikici ba ne?
Wallahi ya daina, amma dai ban san yanzu me yake faruwa ba.
Ya kamata mu tsaya a duba mana.
Haka ne. Amma yadda nake ganin yanayin gurin nan, kamar samun bakanike a wurin nan zai masifar wahala. Amma
Wai Kira mai gyaran ka ya hawo mota yanzu ya same mu nan ya gyara maka.
Amma fa yanzu kafin bakanike ya zo ya gyara mana motar nan, wallahi duk zai bata mana lokaci ne a baya.
To amma kafin mu sami mai gyara yanzu minti nawa ne ya hawo mota ya zo ya gyara mana, dan ba za mu sami mai gyara a nan gurin ba.
Wallahi motar nan bata taba bata mana rai sama da yau ba wallahi.
A to kuma ƙarfe in banda abinka ba kai ka yi shi ba, ba sai abin da ka gani ba.
Bara in kira shi. Kaga ana ta kiransa ma ya daga.
Ka saki kiransa da Allah.
Hello Yunusa. Wallahi mota ta ce ta samu matsala a nan kan titin Zaria Road. Zaria eh. Dan Allah duk abin da kake yi ka aje kawai ka taho ni ka gyara motar nan. Ka taimaka mana mutumina.
Huwa ko kai ba?
An same shi?
Eh, daga wannan garin sai Zaria. Wannan ƙauyen nan. Ta sai ka zo. Da Allah, dan Allah kai sauri.
Ka kawo mu jeji kawai.
Ɗauka ki duba ki ga wane ne.
Wannan producer ne ɗan Katsina.
Allah ɗaga ki ce bana nan, bana kusa da wayar.
Hello? Oh, ba ta kusa da wayar, amma in ta dawo za a faɗi mata. Okay.
Ta abubuwa sun taru sun min yawa, ni na rasa ma yadda zan yi, kai na shiga uku.
Ke kar ki damu. Muna da sauran lokacin da za mu yi tunani kafin wanda zai fara ƙarasowa ya ƙaraso a cikinsu. Eh mana. Haba. Kar ki damu.
An gama mai gida, komai lafiya lau.
A kaga ka hau kai testing saboda kar mu ƙara yin gaba kuma wani abu ya sake faruwa ko?
Abin da ya kamata ne. A ba matsala oga, matsalar injector ne kawai kuma na gyara.
To alhamdulillah, nawa ne kuɗin naka?
A oga, ni da kai ba ma ciniki. Duk abin da ya samu alhamdulillah.
Ka sa wani. A ka tsaya mana in lissafa mana, ka daina gaggawa mana. Ga wannan kuɗin aikin ka. Wannan kuma kai kuɗin mota.
A to na gode sosai.
Eh, na gode.
Allah ya kiyaye.
A ba mu.
Allah ya kiyaye.
Ba mu. Wallahi gaba ɗaya tafiyan nan ban ɗauka za mu sha wahala kamar haka ba. Amma sai ga rana ta yi mana.
Ai dama na gaya maka, tafiya kafin ka yi ta ne kake da ita. Amma da zarar ta yi sai da zarar ka yi tafiya sai da ta kama.
Gashi nan nan da can ka haɗu da checkpoint ɗin 'yan sanda.
To ai ka san saboda ana da matsalar tsaro ne a tsakanin nan. To kaga dole za a riƙa duba abubuwan hawa akai akai.
Amma nan da can an sa 'yan sanda. Baka ya hanya yalla bai.
Lafiya kalau, barkanka dai.
Madalla.
Ina son ka fito min da takardun motanka.
Takardun mota kuma?
Ƙwarai da gaske.
Yalla bai fa ina jin takardun motar nan na manto su a gida.
Ka manto su a gida? To ɗan gyara fakin.
Yalla bai, ai mana afuwa, muna kan hanya ne kuma wallahi mun yi dare.
Kaga ba afuwa na zo yi akan nan ba, yanda aka umarce ni na aiki akan haka nake tafiya. Ɗan gyara fakin.
Kaga bara mu ga ogan nasu, ba maki shi ma daidaita da shi. Allah waƙa da aiki.
Ah, barka dai.
Allah wurin ka muka zo yalla bai.
Na'am, ina jin ku.
Yaran ka ne suka tare mu suka tambaye mu takardun mota, ni kuma wallahi na manto su a gida.
To, sai ka koma gida ka je ka ɗauko su, sai ka dawo sai ka ci gaba da tafiya.
A haba yallaɓai, takardun nan a nesa suke, ba kusa da gida muke ba, a dai taimaka dai a mana afuwa.
Dan saurayi, saboda takardun nan muka tsaya kan nan. Kan wannan hanyar da ka gano, ba dare babu rana nan muke tsaye saboda wannan takardun. Ka koma ka je can ka ɗauko ka kawo shi.
Haba yalla bai. Ga motoci can da dama an basu suna ta wucewa, mu ma fa doka muka bi muka tsaya fa.
Kai da-
Idan da mun ga dama sai mu wuce, kuma wallahi babu abin da za yi.
To.
Haka ake yi.
Dala stop. Ni zaka zo ka dinga raini a nan gurin? Zaka koya min aiki na ne koya kai ne? Eh? Kofur! Zo da Allah. Dauki wannan ka je ka sa mai handcuff, ku sa min shi a mota.
Allah kiyaye.
A'a haba yallaɓai, dan Allah ba za a yi haka ba, ku bari dan Allah mu sasanta.
Dan Allah rabu da kamar ka rabu da su da Allah, duk abin da za su yi su. Haba sai ka ce ba mu san yancin mu ba, haka ake yi? Haka ake yi?
Ah, abokina, ka san Allah ba wani sasanci tsakanina da wannan. Yau na rantse da Allah sai ya kwana asal wannan.
Ka daina rantsuwa yalla bai, ka daina ba su haƙuri. Duk abin da za su yi su yi, mu je kawai.
Dan sauke maka rashin kunyar ka ne.
Yallaɓai, da Allah ka dan zo mu ɗan yi magana da kai na 'yan mintuna kaɗan.
Ka ɗauke shi ne ka sa mai ka je ka sa shi a mota ka sa mai handcuff.
Yallaɓai, Dan Allah ka dan saurare ni, da Allah ka bari mu ɗan yi magana da kai mai muhimmanci ta 'yan mintuna kalilan, zaka fahimce ni ne dan Allah. Dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri.
Sai ne maganin sa zai gane kuskuren. Ba da ni yake ba?
Abin da za a yi yallaɓai, da Allah abin da ya faru dai ya riga ya faru.
Na'am.
Eh, da Allah a dai haƙuri dai, ba haka ya kamata a ce an bullo al'amarin ba.
Ina jin ka.
Yanzu ga wannan.
Nawa ne?
5,000 ne.
Ya?
Eh, ai haƙuri da su.
Wannan na takardun mota ce. A'a, wancan abokin naka sai ka biye da ni.
Akwai Allah.
Eh, ni ko na san haka. Nawa ne?
2,000 ne.
Ba, Kofur, ba sai ka sa mai wannan handcuff din ba, shi abokina ne.
Okay, sir.
Mutane kawai ba su da mutunci, kawai su burin su bata mutane lokaci su rena mana hankali.
Kai, Anas ka ba hankali fa, ba a rigima da hukuma saboda a bakin aikin suke. Idan ba haka ba sai su bata mana lokaci a banza mu kai dare a can. Da ba don naji na lallaba su ba da fa wani labarin ake ba wannan ba.
Ka san Allah, wallahi tallahi ba dan mun yi nisa ba da tafiyan nan fasa ta zan yi, dan ni ta sire mun ma. Wallahi da zuwa za mu yi mu haƙura kawai wani lokacin ma samu tawo.
Tab, a tun da dai muka fara wallahi sai mun karasa.
Ka yau fa garin nan ba ciniki.
Allah malam.
Allah wallahi zuwa zan wuce kawai.
Shikenan sun karya mana dan uwanmu. Suna ganin ka maimakon su rage gudu amma ko saurarawa ba su ba.
Haba bawan Allah, haba bawan Allah. Ka gode, kamata yayi ka gode wa Allah da ya sa ma bai ji ciwo ba.
Ba fa tsaya za a yi fa mu tsaya muna wani surutai a wajen nan ba, kamata ya ɗauke shi a taimaka a kai shi wajen mai ɗori. Kun zo ya wani surutan banza ake a wajen nan a.
Abin da ya kamata kenan, mu ɗauke shi mu je mu kai shi gurin mai ɗori. Mu duk abin da ya kamata wallahi za mu biya. Tunda akan hanya muke, idan ya so idan muka je inda za mu je in muka dawo sai mu zo ma har gida mu duba shi.
A'a, mutane da dama haka suke faɗa. Sau nawa ana kaɗe mana mutane ana. Duk wanda ya tafi ko ƙeyarsa ba ka sake gani. Don haka yanzu mu tafi da mu da ku, kafan mu kafan ku, ai komai a gaban ku ku biya.
A kaga da Allah mutane suna da bambanci, mu ba ɗaya muke da su ba. Za mu zo mu duba shi kamar yadda muka yi alƙawari.
Eh to kuma kun faɗi gaskiya, domin wasu idan sun kaɗe mutane guduwa suke. Yanzu sai ku ba da abin da za a ba da a je a kai shi.
Nawa ne kuɗin?
5,000 ne.
Fa lissafi bai kare ba. Domin wannan bawan Allah da kuke gani matansa biyu. Akalla yana da 'ya'ya sun kai 15. Yanzu idan kuka tafi kuka bar shi a wannan halin, wa zai ɗau nauyin 'ya'yansa da matarsa?
Gaskiya haka ne.
Haka
Haka ne, gaskiya ne.
Kai ba ka son zaman lafiya ne? Abin nan da ya faru da bawan Allah nan tsautsayi ne fa, kai ba zai iya faruwa akan ka ba?
Kai malam, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Mutumin na yanzu in kuka tafi kuka bar shi a wannan halin, waye zai ciyar da 'ya'yansa da matansa? Akalla sai yayi wata 3 a tsugunne. Ya kamata yanzu mu tafi kawai gaban mai gari.
A dan Allah ba za a yi haka ba. Ni ba dan ƙara muku koda wani abin ne, koda sun su kai 10,000 ne, in ya so mu sai ku bari mu tafi.
A ku sa mun kuɗin da aljihuna, ku rabu da su tafi, kaddara ce haka Allah ya kawo.
Waɗannan abubuwan da suke ta bibiyar ma tafiyar nan fa ba za su taɓa samu kare daga kai wannan ziyarar ba. Haba, tun da nake ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba, matsala ta yau daban ta gobe daban.
Ko a gida muke Anas, idan tsautsayi ya ratsa ba makawa waɗannan abubuwan za su iya faruwa. Ni ba na son ka ringa karaya da wannan tafiyar tamu, saboda ina ji a jikina wannan tafiya alkhairi ne, haɗuwa ta da yayin nan alkhairi ne. Sannan kawai kai mana fatan Allah ya sauke mu lafiya kawai.
Allah sa alheri ne, amma dai mun wahala. Hankali hankali ne fa.
Za a koya mun tuƙi ne dan Allah.
To zan koya maka tuƙi, kai ba game kai ba?
Tun ɗazu kin kasa cin komai. Ya kamata a ce kin sa ko da wani abu ne a baki.
Gashi yamma ta yi, amma babu wanda ya ƙaraso a cikinsu.
In dai ko lafiya, ya kamata a ce Kamal ya ƙaraso, domin tun da safe ya ce sun taho.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Kuma gashi na kira wayan shi ya ƙi shiga.
Ni ina ganin kawai ki kashe wayoyinki. Duk wanda ya kira ya ji a kashe, ya san akwai matsala. Na san ba sai sun neme ki ba.
Na yi wannan tunanin, amma fa kar ki manta. Kin san suna da hotuna na a wayoyinsu. Yanzu in na tashi na kashe wayoyina, za su iya zuwa su yi cigiyata. Kin ga wanda bai sani ba na waje ya sani, ai kin san akwai matsala.
Hasina, ko ina akwai matsala.
Zan yi tunani. Ba zan bari wata matsala ta faru ba, kuma ba zan bari su ƙure min ƙaryata ba. Zan yi tunani.
Mayaudari ba za ya ci